Na? To. An su tura yi makumullah. To, sai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله. يومنا جمعة، الحمد لله، يوم mun kai azumi na 14. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara mana. Kuma cikin shekara ta 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan March a miladiya 2025. Kuma yanzu za mu shiga cikin suratul Maliki, tabara kenan, tabaraka. To.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء
In qadir. To tabaraka allazi biyadihi almulku, wanda mulki na iko da sulɗa suke cikin tasarrufinsa, ga ikonsa yake sarrafa su. To wannan tabaraka ai tana zaha, ya tsarkaka an sifatul muhdisina, gaba da sifofin wanda fararru, ko kuma a ce tabaraka alherinsa ya yawaita. Wato tabaraka masu tafsiri suna fassara ta da abubuwa da yawa. Wace tabaraka ya girmama, tabaraka ya tsarkaka, tabaraka alherinsa ya yawaita. To wanda wato mulkin da iko yake ga wato ga ikonsa ga tasarrufinsa baki ɗaya shine Allah Tabaraka wa ta'ala. To tabaraka ai tanazzaha, ya tsarkaka an sifatul muhdisina, gaban sifofin wato fararru. Muhdisina shine duk irin mu, duk mu fararru ne. To duk wasu sifofin mu Ubangiji ya tsarkaka gabaran su. Saboda sifofinsa azaliyai ne, nasa ne. Idan an ce Allah yana ji, an kai ma an ce kana ji, to jin Allah da jinka ba ɗaya ba ne. Ji irin na Ubangiji ya ta'allaka da sifar zatinsa. In an ce Allah yana gani, albasiru ko? To ka gani, to basirin ba irin naka ba ne. In kuma an ce al'alimu, masani, to ba fa irin saninka ba ne. Kai dan saninka kaga muƙayyadi ne, yana da iyaka. Akwai abin da ma baka sani ba. Duk ƙoƙarin mai ƙoƙari, duk ilimin mai ilimi, akwai abin da bai sani ba. Shi ku Allah ya kewaye da komai, shi kuma babu abin da bai sani ba. Ai shi yake faɗa wa fawqa kulli zi ilmin alim. Duk wani mai ilimi akwai wani mai ilimi sama da shi. Idan wani kana ji yana bunƙasa ilimi, to aka wani ai ilimi kaza ai ilimi, to in ka ji wata ran ka ji wani sai ka kama wannan ya zama labari. Saboda ikon Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Ai Annabi Musa ai an zo yana wa'azi ne, aka ce aka yi mata tambaya wa yafi ilimi, sai ce ya fi kowa ilimi. Sai Allah ya ce to je ka ga wani can, ka je ka sadu da shi. Sai ya haɗa shi da Halliru. Da ya je gun Halliru mai labari ya kaya, ai kaga labari. Ai to saboda haka rayuwa Allah ya sifanta da shi Ubangiji. Duk ilimin da aka ce, duk wata sifa da aka ce ta kai ma mai, to ai wancan aka aro aka ake kai ma. In an ce al'alimu, ka gani, kaga ai Allah shine masani, ka gani. Amma ba a taɓa kallon wato kallon ɗan adam a ce shi ma irin wannan sanin yake da shi ba. Saninsa daban, naka daban. Duk da an aro sunan kai ma an ɗora maka. To shine duk wata sifa da muhdasi wanda aka farar, ana dukkan mu nan mu fararru ne, dukkan mu cikin wanda aka fara Allah ne ya halicce mu, da ba mu, duk Allah ya yi mu. To duk wata sifa da muka keɓanta da ita take cikin mu, to Ubangiji ya tsarkaka ga wurin irin wannan sifa. Ko da sunan ya dace da namu su da namu wanda yake wajen mu da nasa, duk da ya dace, kamar da na kafa misali, kamar a ce albasiru mai gani, Ko da mu ma an ce mana masu gani, to duk ko da ya dace, to amma akwai bambanci. Irin nasa ganin daban, irin naka kai kuma ganin daban. To shine alkhairinsa kuma ya yawaita tabaraka wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma Ubangiji mai iko ne bisa kowane abu, babu wani abin da zai tsere masa, kuma babu wani abin da zai gagare shi. Komai na cikin ikonsa.
الذي خلق الموت والحياة.
وتسمى أيضا.
An zo an karanta yana kabari ya rasu, mai ziyara ya karanta, to za ta kare shi daga duk wata mujadalar da wani mala'ika zai zo ya ji shi. To shi yasa shi kuma yake ce mata mujadala tujadilu an sahiba.
وروى أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Abu Hurairah ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce inna suratan, ya ce akwai wata sura a cikin littafin Allah
إن من كتاب الله ما هي إلا 30.
An yi ai nuna ya wato kaga shafa'at ta yi ceto, kaga ceto ta yi ceto ba na an ya wuce lirajulin ga wani mutum yawan kiyama, kuma ranar alkiyama ta yi ceton an yi, ai bai zo ba tukunna, zai zo nan gaba. Kuma aka ta fitar da shi a ran wannan yin na alkiyama, ta fitar da shi daga wuta, ta shigar da shi aljanna. Ai duk ba ai ba, amma sai ya gaya mana a sigar madi, a sigar abin da an riga an yi shi, saboda tabbas za a yi haka.
وعن عبد الله بن مسعود قال
An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud kala ya ce
إذا وضع الميت في قبره
idan aka sa mamaci a kabarinsa,
يؤتى من قبل رجليه
sai a zo wato daga katarnin kafafuwansa, sai kafafuwansa su ce babu tafarki gare ku zuwa gare shi,
فتقول رجلاه ليس لكم عليه سبيل لأنه كان يقوم في سورة الملك.
domin ya zama yana tsayawa da karatun suratul maliki.
ثم يؤتى من قبل رأسه
Sai a zo ta wajen kansa, sai harshensa ya ce alaihi sabilun, babu tafarki zuwa gare shi gare ku,
فيقول لسانه ليس لكم عليه لأنه كان يقرأ
domin ya zama yana karanta suratul maliki bi da ni, ma'ana da harshen.
نعم. ثم قال
Sun maƙala, sannan sai ce hiyar mani'atu, ita ce mai karewa min azabin lahi, daga azabar Allah.
وهي في التوراة
Ita wannan sura a cikin surar, a cikin taura wannan surar
سورة
suratul maliki, ita ce surar maliki.
من قرأها في ليلة فقد أكثر وأدنب.
Wanda duk ya karanta ta a dare, hakika ya yawaita ibada kuma ya yi tsawon ibada.
وعن ابن عباس
An karɓo daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi burin
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وددت أن تبارك
anna tabaraka, cewa tabaraka maliku fi qalbi kulli mu'min. Kai manzo Allah ce na so ashe tabaraka lazibiyatul mulk zuciyar kowane mumini, a ce kowa ma ya haddace ta, saboda amfaninta.
نعم.
عن ابن عباس
An karɓo daga Abdullahi dan Abbas.
قال ضرب بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرب بعض أصحاب
Na'am. To sashin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafi, ya yi duka,
ضرب خباءه
wato ya buga wato hemarsa a bisa wani kabari.
على قبر وهو لا يحسب أنه قبر.
Wato kuma da ya zo ya kafa hemar tasa a kabarin, bai san gurin kabari ba ne.
فإذا هو قبر إنسان
Ashe kabarin wani mutum ne.
يقرأ سورة الملك
Shi koyaushe yana karanta suratul maliki har sai ya cika ta.
حتى ختمها. فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wato shi wanda ya zo buga hema kenan.
نعم.
Da ya zo ya kafa hema, sai zama da kullun yana karanta suratul maliki har ya cika ta. Na'am.
Sai kabarin ne.
Oko shi ya jiyo kenan. To yayi to shi cikin gabara shi kullun yana karanta suratul maliki har sai ya kai ta.
نعم. نعم. فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To shi wannan da ya buga hemar sai je gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال يا رسول الله ضربت خبائي على قبر إنسان
Fakala sai ya ce ya manzo Allah, na buga hema ta a kabarin wani mutum,
ولا أحسب أنه قبر.
ni ban zaci gurin kabari ba ne.
فإذا هو قبر إنسان
Sai gashi kabarin mutum, wani mutum ne yana karanta suratul maliki har da ya cika ta.
يقرأ سورة الملك حتى ختمها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wannan ita ce suratul mani'at, kuma mun za ta tsere da shi daga azabar kabari.
هي المانعة هي المنجية. أخرجه الترمذي.
Tirmidhi ne ya fitar da wannan hadisin. Alhamdulillah.
عن أنس بن مالك
An karɓo daga Anas dan Malikin kala ya ce
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
إن رجلا ممن كان قبلكم
an yi wani mutum da suka kasance a cikin jama'a da suka kasance kafin ku.
مات.
Mata, ya mutu.
وليس معه شيء من كتاب الله.
Ba yi da wani abu daga cikin wato littafin Allah, ma'ana bai haddace komai ba.
إلا تبارك.
Sai dai surar Tabaraka.
فلما وضع في حفرته
Yayin da aka sa shi a kabarinsa, sai mala'ika ya zo masa.
أتاه الملك. فثارت السورة.
Na'am.
فثارت السورة في وجهه.
Sai wato wannan wato wannan sura sai ta zabar ta yi saura a fuskarsa shi mala'ikan.
فقال لها: إنك من كتاب الله.
Sai ya ce da ita: Ke dai daga cikin littafin Allah kike.
وأنا أكره مساءتك.
Ni kuma ina kin wato munana miki.
وإني لا أملك لك ولا له ولا لنفسي ضرا ولا نفعا.
Ni ba To ni dai bana wato mallaka wani amfani ko cutarwa laki gare ki wala lahu wala gare shi.
فإن أردت هذا
In kina nufin wannan,
فإن أردت هذا به
in kina nufin wannan da shi,
فانطلقي إلى الرب تبارك وتعالى.
to je ki gurin Ubangiji. In kina neman wato wannan da shi, ma'ana kina son ki kare shi daga abin da na zo yi masa na tambaya, to ki tafi gurin Ubangiji.
فاشفعي له.
Ki je ki neman masa ceto.
فتنطلق إلى الرب.
To shikenan surar Tabaraka sai ta tafi gurin Ubangiji.
فتقول: يا ربي، إن فلانا عمد إلي
Sai ta ce: Ya Ubangiji, san dai wane wato ya dogara gare ni
من بين كتابك.
daga cikin littafinka.
فتعلمني
To ya nemi sani na.
نعم، فتعلمني.
Ya sai ya san ni.
وتلاني.
Kuma ya karanta ni.
أفتحرقه أنت بالنار؟
Yanzu Yanzu kai ka ƙona shi da wuta bayan ya haddace ni?
وتعذبه.
Kai masa azaba.
وأنا في جوفه.
Ga ni kuma ina cikin ƙirjinsa ya haddace ni.
فإن كنت فاعلا ذاك به
In dai ka zama za ka haka, za ka yi haka da shi,
فامحني من كتابك.
To ka shafe ni daga cikin littafinka, inda har sai ka azabtar da shi bayan ya haddace ni.
من كتابك. فيقول:
Sai wato Ubangiji ya ce da ita:
ألا أراك غضبت؟
A ni dai ina ganin ki kin yi fushi.
فتقول: وحق لي أن أغضب.
Sai ta ce: Ai ya ƙyanƙyanta gare ni ma in fushi.
فيقول: اذهبي.
Sai ya ce da ita: Ki tafi.
فقد وهبته لك.
To na baki wa habtuhu laki, na bashi ke, na baki shi, ki tafi da shi.
وشفعتك فيه.
Na baki kuma ceto a kansa.
نعم، قال: فتجيء.
Ƙala ya ce: Sai ta zo.
فتجزر الملك.
Ta ce wa mala'ikan tsawa.
فيخرج.
Shikenan sai ya fita.
كاسف البال.
Wato yana wato mai damuwa a cikin zuciyarsa, wato ya damu a zuciya.
لم يحل منه بشيء.
Na'am.
لم يحل منه بشيء.
Wato bai samu komai a wajensa ba.
قال: فتجيء.
Allah ya ce: Sai ta zo.
فتضع فاها على فيه.
Sai ta sa bakinta a bakinsa.
فتقول: مرحبا بهذا الفم.
Ta ce: Wato madalla da wannan baki.
فربما تلاني.
Da yawa dai wannan bakin ya karanta ni.
ومرحبا بهذا الصدر.
Wannan maraba da wannan ƙirji.
فربما وعاني.
Da yawa dai ya kiyaye ni, ma na ya haddace ni.
ومرحبا بهاتين القدمين.
Wato ina maraba da wannan digadigan nan guda biyu.
فربما قامتا بي.
Da yawa dai suka tsaya da ni.
وتونسه في قبره.
Kuma tana sai ta riƙa ɗebe masa kewa gabarinsa. Ya tsallake shi. Sannan kuma in mutum yana karanta ta, to sai ya samu sauƙin rayuwarsa a kullum. Kullum ƙafa ɗaya da daddare bayan sallar isha mutum ya karanta ta. Yasa za mu ga Halifa Sheikh Isa Karabi da'iman an sallar isha zai ce a karanta ta. Kullum ina jin har yanzu ma ana yi. Har yanzu sai an karanta ta. Eh, to tana da kyau mutum ko ba a tare an ya gama abin da yake sai ya karanta ta. Eh, in ka karanta ta za a sami biyan buƙata.
Kamar mamaci kuma a karanta masa?
A ƙwarai ana karanta masa a kabari ba? Eh, ana karanta masa kuma ba a je kabarin ba. Eh, a gida ma aka karanta masa shikenan. Ai shine baitin nan na shehi nake nema, ba ku ɗauko Tuhfatul Atba'i ba. Sun mutu a hayahu limaitin bana. Shehi ne faɗa cikin Tufa ba? Eh, yake cewa wato ka duba mutumin da zai karanta abu, ya ce ya yi hadiyarsa ga mamaci.
Shi abin zai gajiyar da Allah ya riƙe kasa ɗaukar wannan ladan ya ba mamacin? Zai gajiyar da Ubangiji? Ai ba zai gajiyar da shi ba. Yana nan a cikin tuba. Wahal da raita man talal qur'ana sun mata hayahu limaitin bana. So shine baitin da ke na manta. Saboda haka ko a gida ka karanta ka tura masa, to za ta je za ta same shi. Kuma yana daga cikin abin da ake so an je ziyara a karanta ita kanta Tabara ko Yasin. Ana so a karanta ta a gurin ziyarar mamaci. Amin ya.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Ahsanu amala. Shine Ubangiji fa wanda ya ce ya tsarkaka ɗin nan, shine wanda ya halicci mutuwa fil duniya a duniya, wal hayat da rayuwa, fil akhirati a lahira. Auhuma ko ya halicce su, ya halicci mutuwar da rayuwar fil duniya dukkan su a duniya. Fatumani tarudu lahal hayatu, rayuwa tana bujiro masa. Eh, hiya ma bihil ihsasu, shine abin da motsi yake cikin sa. Wal mautu, mutuwa kuma duk da kishiyar ihsasin ne, kishiyar rayuwar ne. Au adam ha ko kuma rashin ta dai kaulani, wato zan cika ne guda biyu. Amma wal khalqu kuma alasani bisa nabi bi ma'anar taqdiru, wato ma'ana sa wato gwargwajewa. To ya halicci mutuwa, ya halicci mutuwa da rayuwa liya buluwakum, Ubangiji dan ya jarrabe ku fil hayati a rayuwar, ayyukum ahsanu amalan, waye a cikin ku mafi kyan aiki, waye yabi Ubangiji. Eh, dan ya jarraba ya duba ga a rayuwar da ya raya ku a cikin ku waye yabi Ubangiji, waye kuma ya saba masa.
وهو العزيز الغفور.
Ko Ubangiji shine wato marin jayi mabuwayi tintiqamihi cikin uqubarsa mimman asahu ga wanda ya sabe shi. Algaburu kuma mai gafara liman taba ilaihi ga wanda ya tuba zuwa gare shi.
الذي خلق سبع سماوات طباقا.
Shine wanda ya halicci sammai guda bakwai ɗibaƙan a rufe, ai ba'dha fawqa ba'din, shashin ta burbushin shashi, min gairi mumasatin, ba tare da shafefeniya ba. Bai ba wata sama ta shafi wata saman, kowace tana tsaye da kudurarsa. Eh, kuma ba wani ginshiki wanda za a ce shi ya tokare saman, babu shi. Eh, wannan shine zai bayyana maka kudurar Ubangiji. Eh, to shine ya halicce su dibakan, wato rufi, wata kan wata, wata kan kata kan wata, ba tare da sun wato sun shafi juna ba tare.
ما ما تري في خلق الرحمن من تفاوت.
Ba za ka ga wato tafawutin, wato bambanci ba, ya fi halƙin ramani cikin halittar Ubangiji da hunna gare su aulu gairi hinda ko wato ga wasunsu. Ba za ka ga wani tabayuni ba, wato ka ga wato wani rashin dacewa wa adamu tanasibin da rashin wato daidaito tsakaninsu. Duk abin da Ubangiji ya halitta ga daidai yake.
فارجع البصر هل تري من فطور.
Yin fito to kamar da idanka, eh, kamar da idanka in kana kallon sama, ai a idu kamar da shi fi sama a sama, hal tara fi hamin fudurin, shin ka ga wani tsage-tsage fiha a saman, ai su du'in cewa wasu kokin da tsage-tsage ba za ka gani ba.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Sannan kamar da wato ganinka karrata yi marra ta biyu, kamar da ganinka ai karratan ba da karratin, marra bayan marra. Eh, sai kamar da shi ka gani, to ka kuma mai ba ka sake dubawa. To in ka sake dubawa, yan qalibu ilaykal basaru, idan naka zai dawo ilaika zuwa gare ka khasi'an, yana kaskastacce, ai zalilan kaskastacce, adam idraki khalalin, saboda wato rashin wato riskan wani wato wani rashin dacewa. Komai ba zai risko wani abin da Allah ya wanda bai dace, komai ya dace. Wa huwa hasirun, shi kuma munqadihun yana mai yankewa an ru'yatu khalalin, bai bar ganin wato abin da yake bai dace ba.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Juman shayaɗi ya ce wallahi haƙiƙa mun ƙawace saman duniya, ai alƙurba ta kusa ilal ardi zuwa ga ƙasa, mun ƙawace ta bi masabiha da butulu, ai bi nujumin da taurari. Sai waje Allah muka sanya ta kuma rujuman, ai marajimu, abubuwan jifa ne su taurarin lishayaɗi ne ga shaidanu. Izastara sama, idan suka tafi nemo satoji a sama. Eh, bi an yanfasila shihabun, shine wato tauraro ya balle an kaukabu daga kaukabinsa, kalqabsu kamar ɗan dosano ne na wuta wanda yu akhazu ake ɗauko shi minan nar daga wuta. To fa ya qatulul jinniya, sai ya kashe wannan aljanin wanda ya tafi satoji. Wato zuwa suke sai su hau sama sai su je su tato abin da ake faɗa.
Sai su kawo kuma bokaye. To abin da suke sato jin, in suka jiyo wani abu daga sama, to in suka kawo, to sai sun ƙara ƙarairaki kuma a ciki, sai su shifta ga su bokayen nasu. To tun da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su sato jice-jice. A da'imar ramoliji muna wannan magana a cikin wato dalailun nubuwa, wanda wato bokaye da suke wato yin bokanci, wato bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ranar suna muna yin wannan. Yanzu akwai wani luzan a Madina take, a Madina wata boka, ita aljaninta ne ke kawo mata labari, sai je sato ji daga sama, sai ya zo sai ya sauko sai ya gaya mata, in an mata fatawa sai ta gaya masa, sai ya sato sai ya zo ya gaya mata. To shine sai kwana biyu bai ganta ba. Da ya kwana biyu bai ganta ba, nan da ya tashi zuwa da izo sai ya leko ta taga, sai ta ce, ah, kai me ya kawo ka ta taga? Ba shigowa kake ba mu zanta? Sai ce, a ai dai wannan ma zuwan dai na zo ne mai sallama da ke. Ta ce, me yasa? Ta ce ai, ya sai ce ai daga yanzu ma ba za ki sake gani na ba. Ta ce, "Ah, me ya kawo haka? To shigo mu mai magana." Ce, ai ni ba zan shigo ba. Me ya hana kai? Ce, "A, akwai abin da ya hana, ba ni ma ya hana ba." Ce, ina sanar da ke duk wani mai zuwa sama ya sato ji yanzu a cikin halaka yake. Ta ce, me yasa? Ta ce, baka san Muhammadu ya bayyana ba, annabin ƙarshen zamani? Eh, ai tun da ya bayyana aka sa tsaro a sama, ba wanda ya isa ya geta ya je ya sato wannan jin. Ya ce kana zuwa kusa da gun tauraro zai balle ya zo ya ƙona ka. Eh, saboda haka kin ga dai ni daga yanzu na miki sallama, ba ki ƙara gani na ba. Shikenan ya rabu da ita ya tafi. To haka tun da manzo Allah aka aiko shi aka kulle sama, ba su da damar su je su yo sata ji su zo su gaya wa bokayen nasu. To idan suka je satowar, to shine sai tauraron ya balle daga kaukabinsa, sai a harbe su da shi. Eh, da an harbe su kuma shi ƙona su zai yi gaba ɗaya. Eh, to shine yake cewa mun ƙawace saman duniya da taurari, kuma mun sanya ta abin jifa ga shedanu izassara sama, idan suka je sato ji, shine bi an yan fasila shahabu, shine tauraro ya ballo an kaukabin gabaran kaukabin nasa, kamar dosano da ake rikonsa daga wuta, sai ya kashe aljiniya wannan aljanin, au ya habilahu, ko kuma ya bata masa hankali. Eh, la annal kaukaba, shi wannan kaukabin wanda taurarin suke kansa ba shine ya zulu zai gushe an makani da gabaran wato inda yake ba, shi kaukabin ba zai gushe ba, amma tauraron da yake tare da shi ne shine zai balle ya je ya harbi wannan aljanin.
وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Mu kuma mun tanadar musu azabar wuta, wato wuta mai zafi.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم.
Azabu jahannam, azabar wutar jahannama ta tabbata lil ladzina kafaru, da wanda suka kafirce bi rabbihim, da ubangijinsu.
وبئس المصير.
Masir.
في الخير.
Wala wato sarabba banna fil khair, a cikin aikin alheri.
وذكر أن مساجد رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ya faɗa cewa masallatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
كان إذا جاء العشاء
sun zama idan isha ta zo,
يوقد فيه بسعف النخل.
wato sai a kukkunna fitilu, wato a wato rufin nan na wato.
أكثرها عمر رضي الله عنه.
Allah ya haskaka kabarinka, Umar dan Khaddabi, Allah ya haskaka kabarinka.
بن الخطاب.
Alhamdulillah. To mu je.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس لهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟
Zan tuha ya ci kun da zai duk sanda aka jefa wasu jama'u, ai jama'atun jama'a minhum da kafiran aka jefa su cikin wuta, sa'alhum khazanatuha, masu gadin wuta sai su tambaye su su'ala tawbihin, irin tambaya ta urusawa, sai alam ya tukum nazir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Na rasulun manzo yunzirukum, da zai gargade ku, zai gargade ku ga haza, zai gargade ku ga azabar Allah ta'ala, azabar Allah ta'ala. Wato wani manzo bai zo ya gargade ku ba da wannan azabar da Allah ya ce zai yi in an saba masa.
قالوا بلى قد جاءنا نذير.
Zai kalu sai su ce bale haka ne, kad ja'ana nazirun, haƙiƙa mai wato mai gargaɗi ya zo mana, shine manzo.
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء.
Sallallahu min shay, sai muka sare fantar da shi, muka ce Allah bai saukar da komai ba.
إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Ya fi dalalin kabi, in bi ma'ana ma antum, ku dai ba ku zamo ba illa fi dalalin, sai dai kun tabbata cikin bata kabirin mai girma. Yuhtamal, Ana riya an yakuna min kalamil mala'ikati, wannan ya zama daga zancen wato mala'iku ne da suke cewa da su in antum illa fi dalalin mubin. Wato zance ne ana mai jiki, wato mai tafsiri yake cewa wato zai ihtimalin mala'iku ne suke ga su kafiran, kun zama ke bayyananne mai girma kuma. Hina akhbaru, wato yayin da ko kuma hina ukhbiru, yayin da aka, ko kuma akhbaru, yayin da suka ba da labari bi takzibi, da sarrafantar da manzannin da suka yi. Wa an yakuna min kalamil kufari, kuma zai ihtimali ya kasance daga zancen kafiran, lin nuzuri, ga su masu gargaɗin da suka zo suka yi musu wato gargaɗi, suka kawo musu, sai suka ce a kai waɗannan manzanni ba komai ba komai tare da ku, kai ku a cikin bata kuke. Ma'ana kafiran suka gaya kuma manzanni, shi ma zai ihtimali, ko mala'ikun sun gaya su kafirai, su kafiran suka gayawa, ko kuma kafiran manzannin suka gaya, duk wannan zai ihtimali zai yi.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Kunna bi ashabi sa'ir. Kalu sai suka ce da mun kasance muna ji, ji irin na fahimta, ko kuma muna hankalta, ai wato muna da hankali, hankali kuma irin na tunani, to da duk muna da wayannan da mu kasance cikin yan wuta ba.
فاعترفوا بذنبهم.
Bihim, sai suka yi furci bi zambihim, da zunubinsu, ta inda wannan wato furcin ba zai amfane su ba. Wato zunubin nasu shine wato sarrafantar da su manzanni da suka yi. To a lahira suka ce sun yadda sun yi laifi, to me ya amfani yadda su a lahira? Ai yadda su a lahira ba ta da wani amfani. A duniya ne za su san sun yi laifi su tuba, shikenan tuban ya amfane su.
فسحقا لأصحاب السعير.
Wasuƙan, wato nisa ya tabbata ga 'yan wuta, ai fa bu'udan, wato nisa lahum ya tabbata gare su an rahmatullahi, gabaran wato rahama Allah.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Hum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun. Haƙiƙa wanda suke jin tsoron ubangijinsu bil ghaibi a fake, ai fi gaibatihim, a cikin fako su, an ayyun nasu, gabaran idanuwan mutane, fa yudiquna, sai su bi shi sirran a asirce, fa yakunu alaniyatan, kuma tsoron ya zama a bayyana ma aula shi bi. To lahum maghfiratun, gafara ta tabbata gare su, wa ajrun, da lada, kabirun mai yawa, kabirun mai girma kai. Ai aljannatu shine ladan, shine aljanna.
وأسروا قولكم أو اجهروا به.
Wa harubi, ku dai mutane ku asirta zancen ku ko ku bayyana shi, duk ɗaya ne a gun Ubangiji.
إنه عليم بذات الصدور.
Alimun bi zati sudur, shi Allah ta'ala masani ne da abin da yake cikin zukata, bi mafiya da abin da yake cikin ta. Fa kaifa bima naqatum bi, ya kuma wato abin da zai kasance kun yi furci da shi. Wa sababin nuzuli zalika, sababin saukar wannan, annal faɗa ga shashi ya ce kai asirru qawlakum, ku ɓoye zancen da kuke yi, ba la yasma'ukum ilahu Muhammadin, kan Ubangiji Muhammad ya ji ku. Sai Allah ya ce to ai ko kun ɓoye ko kun bayyana, ilahu Muhammadin zai ji. Eh.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Ala, ku sani, alamu man khalaq, wanda ya halitta ya san ma tusirruna, abin da kuke boyewa. Ai a yan tafi ilmuhu bizalika, shin ilimin sa zai wato koru bizalika da wannan? Gashi wa huwa latifu, shine tattausa, fi ilmihi, a cikin ilimin sa, al-khabir, masani, wato fihi, a cikin sa, la ilimin sa ba zai koyi ba, sanin sa ba zai koyi ba, za a ce bai sani ba.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
Kibiha wa ilai rizqi, shi ne Ubangiji shine wanda ya sanya muku ƙasa zalulan, abin horewa, ma'ana sahaltan, sassauƙa, lilmashi, saboda tafiya, fiha, a cikinta. To famshu, ku tafi, fi manakibiha, a cikin sasannin ƙasar, kuma wa kulu, ku ci, min rizqihi, daga arzikinsa, al-makhluq, abin halitta, li ajlikum, saboda ku, ƙasar tasa ce, kuma shi ya hore muku ita, kuma shi ya sa muku arzikin. To me yasa ba za ku bauta masa ba?
وإليه النشور.